نستعينه ونستغفره.
كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wasu bayan Allah sun zo za su karɓi addinin Musulunci. Mata ne guda huɗu. To, mu fara da ta farko. Ya sunanki?
Ya sunanki aka ce?
Sunanki? Ya sunanki?
Zion.
Zaif? Zion?
Zion.
Zion. To, daga ina kike?
Daga ina?
Daga ina?
Kaltungo.
Daga Kaltungo. Kina so ki musulunta bisa amincewarki da raɗin kanki? Iyayenki sun san zaki musulunta? Sun san zaki musulunta? To, in sun san kin musulunta, me zai faru? Babu komai. Ku dama yankin ku ai ba a samun ma matsala sosai in mutum ya shiga Musulunci. Shekarar ki nawa? Shekarar ki sha 18.
8.
To, barista, kana ji, shekarar ta 18. To, zan lakana miki addinin Musulunci idan kin amince kin musulunta. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluh. Kin ce cikin harshen Larabci, daga yau na yadda, na amince, na gamsu, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda da haka? Kika ce na amince Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kin yadda da haka? Kika ce da yau kin yadda kin amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, annabi ne mai daraja. Kin yadda? Wannan shine shiga Musulunci. Akwai makarantarmu, akwai malamai mata, za ki je gurin su yanzu, za su yi miki bayanin abin da yake hawa kan mutum in ya shigo Musulunci. Sannan za a ci gaba da tattaunawa da ke, kuma za a nemi iyayenki a zauna da su. Allah ya tabbatar da mu a Musulunci. To, sai wace ce ta biyu?
Oh, ba a canza suna.
A to, sunanki na farko me sunan ma?
Zion.
Zion. A ci gaba da kiranki Zion?
Ko a ce.
Ko kina so a miki canjin suna? Zuwa wane suna kike so?
Maryam.
Maryam. Ta ce a cire mata tsohon sunanta Zion a maida ita Maryam. Da kin zaɓo suna mai kyau, Maryamu a Musulunci mace ce mai daraja wacce Allah ya kama sunanta Alƙur'ani har sau 34, kuma akwai suratu Maryam a cikin Alƙur'ani. Da haka Maryam, Allah ya miki albarka, ya tabbatar da ke a Musulunci. Sai wace ce? Ya sunanki?
Happy.
Hafi. To, Allah ya faranta mana. To Hafi, kina son ki musulunta bisa yadda ki da amincewarki, ko wani ya miki dole ya matsa miki? Shekarar ki nawa, Hafi?
Shekaran ki nawa?
Shekarar ki 18. Daga wani yanki kika fito? Daga
Dukku.
Daga Dukku.
Kika fito? To, kina so ki musulunta? Iyayenki sun sani? In sun sani fa, ba matsala ko? To, muna fata Allah tabbatar da mu a musulunci. Zan gaya miki kalmar shahada: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Kika ce na yadda, na amince, na gamsu ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Kin yadda? Kika ce kin amince annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kin yadda? Kika ce kuma kin yadda annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, dan Maryamu ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Kin yadda? To, wannan shine musulunci. A kina so a canza miki suna ko a ban miki? Wanne kike so? Wanne kike so? Hafsatu. Ta ce tana so a ci gaba da kiranta suna Hafsa. Kin zaɓo babban suna, Hafsa ‘yar Umar, kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi sa'ar uba, ta yi sa'ar miji. Ke ma Allah sa ki yi sa'ar uba, ki yi sa'ar miji. Allah sa rayuwa ta yi kyau. Allah tabbatar da mu a musulunci. Sai wace ce? Ke kuma ya sunanki? Sunanki Diamond?
Eh, sunanki na Kirista.
Josephine. To, a ci gaba da kiranki haka?
Josephine.
Ko kina so ki canza sunan bayan kin musulunta? Shekara ki nawa? Shekara ki ashirin da 25.
biyar.
Ke ke so ki musulunta ko wani ya matsa miki? Bisa yardarki da amincewarki. Daga wani yanki kika fito? Daga ina? A daga inda kika fito? Gombi Local Government, can cikin Adamawa ne ko?
Yawa.
Kina so ki musulunta bisa yardarki da amincewarki. Familin ki fa? Kin musu bayani? To, shikenan. Ashhadu.
Ki faɗa.
Ki faɗa abin da na faɗa. Ashhadu, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasulu. Kin ce daga yau na yadda, na amince ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda? Kika ce kin amince annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kin yadda? Kika ce kin amince annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Kin yadda? Kina so a canza miki suna? Wanda suna kike so? Zainab. Ta ce a cire mata sunanta Josephine a maida ita Zainab. Muna fata Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Ku je wajen Malama Zainab, za ta yi muku bayani yanzu yanzu abin da za ku yi da kuma abin da za ku yi a gaba. Za kuma a ba ku fom ku cike, za a buɗe muku fayil, za a ci gaba da kula da ku kuma da karɓar shawarwarin yadda za a tafi da al'amarinku. Allah ya tabbatar da mu. Sai wace ce?
Su uku ne. Ɗaya.
Ok, su uku ne, ɗaya ɗaya rakiya ce. Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya a musulunci. Ku kuma malamai mata ɓangaren kwamitin da'awa, ku kuma ga aikin ku nan, mun gama namu aikin, sai ku yi naku. Ku koya musu addini, ku gaya musu abin da za su yanzu yanzu da abin da za su ci gaba da yi yau da gobe, domin su tabbata da ilimi da sana'a a cikin addinin musulunci. Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 29 ga watan 3, 2024. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 247. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 247, ɗori ne akan ayar da ta gabata, inda Banu Isra'ila suka nema daga annabinsu cewa ya roƙa musu Allah ya wato naɗa musu sarki, a naɗa musu shugaba, a naɗa musu jagora. Allah ta'ala baya gaya mana cewa ba kai sani ba ko duba ba zuwa ga wata tawaga, wasu manyan mutane daga cikin Banu Isra'ila bayan wucewa Annabi Musa, yayin da suka ce ma annabinsu, ka naɗa mana sarki domin ya jagorance mu mu yaƙi a tafarkin Allah. Yace shin ana tsammanin idan an wajabta muku yaƙi ya zama ba za ku fayi yaƙin ba? Suka ce haba haba, ya za a ce ba za mu yi yaƙi a tafarkin Allah ba, bayan gashi an fidda mu daga gidajenmu, an kuma ƙwace mana 'ya'yanmu? Lokacin da aka wajabta musu yaƙi, sai suka noƙe, suka ba da baya, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Allah ta'ala na da cikakken sani da waɗanda suke azzalumai. Sai Allah ta'ala cikin wannan aya ya gaya mana cewa ga yadda tafsilin abin yake. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu, inna Allaha, haƙiƙa Allah ta'ala, qad ba'atha lakum Taluta malika, haƙiƙa Allah ta'ala ya naɗa muku, ya aiko muku, ya tabbatar muku da Talut a matsayin shine shugabanku, shine jagoranku, shine sarkinku. Da can ba su ɗaukawa za a naɗa ba, su dai sun roƙi cewa wannan annabi ya roƙa musu Allah ya naɗa musu sarki. Sun ɗauka sarkin da za a naɗa da jagoran da kwamandan zai fito daga cikinsu ne. To sai kuma annabin ya roƙi Allah, sai ya naɗa musu wannan wato ainihin Talut a matsayin shine sarki, shine jagora. Maimakon su ce sami'ina wa ata'ana, mun ji mun bi, ƙalu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta ƙaƙa wannan mutumin zai kasance sarki a kanmu? Shi fa caye inna Allah qad ba'asa lakum taluta malika, lakum ba alaikum ba, lakum. Su kuma suka ce a alaina. Wato shi lakum sarkinku wanda zai dinga jagoranta ku akan harka addini, alaikum kuma wanda zai jagorance ku ko da ƙarfin tsiya. Sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta ƙaƙa wannan zai zama sarki a kanmu, wa nahanu ahaqqu, bayan mu ne mafi cancanta, bil mulki, mu zama masu sarauta, minhu, daga gare shi. Mai hujjar su ta cewa su suka fi cancanta su zama suna da sarauta a kansa? Suka ce walam yu'ta sa'atan min al mal, don ba a bashi yalwa ba, a bashi yawa ba, ba a bashi kuɗi ba. Shi kuma suna ga dole sarki ya zama yana da hasbu da malu, shine hasabu da nasabu, kai waye ko kai dan waye. Larabawa bainal hasab wal nasab, akwai littafi da aka rubuta mujalladi 20, sunansa Al'arab bainal hasab wal nasab. Larabawa tsakanin kai waye ko kai dan waye. Su ba sa sallama wa mutum sai ya zama wane ko kuma ya zama dan wane. To an ce sarauta tana fitowa ne daga gidan Yahuza, ita kuma annabta tana fitowa daga gidan Lawi cikin Banu Isra'il din. To sai zama wannan ba daga gidan Lawi din yake ba, Ba daga gidan Yahuzan yake ba. Haka suke ganin bai cancanci a bashi sarauta ba ko a bashi shugabanci ba, saboda bai fito daga gidan sarauta ba, bai fito daga gidan wato mulki ba. Sannan na biyu, suka kafa hujja da cewa ba shi da kuɗi. Wato kenan da kuɗi ma ana iya sarrafa mutane su bi ka. Ra'aitun nasa qad malu ila man indahu malun wa man la indahu malun fa anhu nasu qad malu.
Haka yake.
Ra'aytu an-nasa qad zahabu ila man indahu zahabun wa man la indahu zahabun fa anhu an-nasu qad zahabu. Ra'aytu an-nasa infaddu ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa anhu an-nasu infaddu infaddu wa tarakuka qa'ima. Saboda haka mutane suna yi wa mutane daraja da kuɗi, isa ma mutane suka dage wajen neman kuɗi. Shi yasa suka ce walam yu'ta sa'atan min al-mal. Wato su a gurinsu akwai alquwwatul hasabiyya da kuma alquwwatul maliyya. Wato dole ka zama kana da ƙarfi guda biyu, ƙarfin kai ɗan waye da kuma ƙarfin kai waye. Su a zatansu, a ganinsu, shi ba ɗan wane ba ne, shi kuma ba wane ba ne. To sai annabin ya ce musu inna Allaha qala inna Allaha astafahu alaikum. To tare da haka Allah ya zaɓe shi akan ku. Tunda Allah ya zaɓi mutum kowa ya magana ta ƙare. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Da kan Allah ya zaɓe ka, magana ta ƙare. Duk wani sharaɗin zama shugaba, in dai Allah ya zaɓe ka, to ka cika shi, saboda zaɓin Allah ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Haka Allah ya zaɓa. Allahu yaj'alu haisu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya san ina zai sa risalatahu, ina kuma shi yake ba da mulki. Ya faɗi abubuwa guda 13 a cikin aya ɗaya ko aya biyu wanda ba mai yin su sai Allah. Wannan aya ka kwanta in ka karanta ta, za ta kwantar maka da rai. Waɗannan ayoyi guda biyu za su sa ka nutsu, kai hankali, ka san Allah ke juya al'amura. Yace qulillahumma Malikal mulki, malikal mulki, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir.
Malikal mulki. Mulk.
Tulijil layla fin nahari wa tulijin nahara fil layli wa tukhrijul hayya min al mayyiti wa tukhrijul mayyita min al hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Haka waɗannan saƙonni sun nuna mana ka kwantar da hankalinka, abinda Allah ya turo maka ba mai tarewa, abinda ya ture maka ko ba mai turowa.
Haka yake.
Saboda haka suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta kaka zai zama sarkinmu, wa nahnu ahaqqu, mu muka fi cancanta, bil mulki, da samun mulki, minhu, da gare shi, walam yu'ta sa'atan min al mal, ko ba bashi kuɗi ba. Qala, sai annabi ya ce inna Allah hastafahu alaikum, haƙiƙa Allah ta'ala ya zaɓe shi a kanku. To kuma zaɓin Allah ne, waye sai ya ja da Allah akan zaɓinsa? Sannan wa zadahu basdatan fil ilmi wal jism, ma'ana cika sharaɗi guda uku: ga zaɓin Allah, ga basdatan fil ilmi. Ku kuna neman sa'atan min al mali, sai aka ba ku mai basdatan fil ilmi. Yana da katafaren ilimi, hamshakin malami ne, katafaren malami ne, babban malami ne. To kuma ake so a wajen shugabanci? Ilimi. Sannan wal jism, kuma Allah ya shi ƙarfa, ga ƙarfin jiki, ga kuma ilimi, ƙuwa ma'anawiya da ƙuwa hissiya. Yana da ƙarfin ilimi kuma yana da ƙarfin jiki, yana da ƙarfin imani, yana da ƙarfin kuma lafiyar jiki. Shi yasa Annabi Dawud alaihi salam ya ɗauki irin wannan tsarin, ya azumi yau ya sha gobe, ya azumi yau ya sha gobe. Wa kana la yafirru iza laqa. Ranar da ya azumi zai samu ƙuwatun ruhi, ranar da ya sha ruwa zai samu ƙuwatul jasadi. Fasara lahu ƙuwatul jasadi wa ƙuwatul ruh. Ga ƙarfin me?
Imani.
Imani, saboda ya yi azumi.
Ruhinsa ya tayi ƙarfi, ga kuma ƙarfin Jiki.
jiki.
Saboda haka wa kana la yafirru iza laqa, imani ya tabbata, ƙarfin jiki ya tabbata. Shi yasa da ya tashi ya kwabɗe sarkin Jalut, wa qatala Dawudu Jalut, shi ya kashe ma Jalut din, saboda wa kana la yafirru iza laqa. Da haka Allah ta'ala ce wa zadahu basdatan, albastu yalwa da yawa, fil ilmi a cikin sani, wal jismi da kuma jiki. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u, Allah ta'ala yana bayar da mulkinsa ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne, mai yalwatawa ne, zu sa'atin fi jami'i sifatihi. Allah ta'ala ma'abocin yalwa ne a dukkan siffofinsa. Wasi'un fi ilmihi, iliminsa yalwatacce ne, wa fadlihi, falalarsa yalwatacciya ce, wa karamihi, karamcinsa yalwatacce ne, wa ƙudratihi, ƙudurarsa yalwatacciya ce, wa quwwatihi, ƙarfinsa yalwatacce ne, wa ihatatihi bi kulli shay'in, sannan ya gama komai, ya kewaye komai, wa jami'i sifatihi wa af'alihi. Shine ma'anan wasi, wasi'un. Allah ta'ala wasi'un ne, sannan alimun ne, zu ilmin ne bi kulli shay'in, ya san komai kafin faruwarsa da bayan faruwarsa da kafin ya faru. Ya alau ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Wa minhu al-ilmu biman yastahiqu an yakuna malikan. Allah ya san wa yafi cancanta ya zama sarki ko ya zama shugaba ko ya zama jagora. Saboda haka a wannan aya akwai abubuwa da dama na fa'idodi. Daga ciki, annabinsu wanda ba a gaya mana sunansa ba, duk da malaman tafsiri sun yi ta ƙoƙarin kutse-kutse su gano sunan, to amma dai tunda bai zo a hadisi da Ƙur'ani ba, a bashi a hakan. Cewa annabinsu ya yi muwafaƙa da su akan cewa zai roƙa musu Allah ya naɗa musu jagora wanda za su yaƙi a tafarkin Allah, kuma ya roƙi Allah, Allah ya amsa, kuma aka bayyana musu sarkin. Sannan fa'ida ta biyu, wato cikar girman annabawa a gurin Allah da kuma kyakkyawan ladabi na yadda suke magana da Allah, da ya ce inna Allah qad ba'atha lakum taluta malikan. Bai ce na naɗa muku sarki ba, sai ya ce Allah ya turo muku ɗaluta ya zama sarkinku. Bai ce ni na naɗa ba, bayan ku cewa suka yi shi ya naɗa musu, amma sai ya ce Allah ya zaɓan muku wane ya zama sarkinku. Kun ga wannan iya magana ce. An tambayi wani Balarabe ya koro raƙuma, aka ce raƙuman nan nawa? Ya ce na Allah ne, amma a hannuna suke. Aka iya magana kenan cikin ladabi. Ya ce na Allah ne, amma a hannuna suke. An tambayi Abbas, wai da kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa ya girmi wani? Ya ce ya girme ni, amma an haife ni kafin sa da shekara 2. Shine babba. Aga ladabi kenan na iya magana. Saboda haka wannan yana nuna mana wannan. Sannan ya nuna mana Allah ta'ala shi yake naɗa abu kaunan au shar'an, ya naɗa ka ka zama sarki, kuma sarauta ni'ima ce, kuɗi ni'ima ne, ilimi ni'ima ne. Shi wannan an haɗa masa abubuwa da yawa, ya zamo mai ilimi, ya zamo lafiyayye, kuma ya zama mai ilimi, mai lafiya, kuma zaɓin Allah. Kaga wannan ya haɗa siffofin da ake so shugaba ya haɗa, wato na shugabanci, shine ilimi da lafiya. Kun ga a can kuma cikin suratu Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alimun, ka sa ni in zama ministan gona saboda ni ina da ilimi kuma ina da kiwo, na iya lissafi da kiyayewa, na san yadda ake tsara abu a kiyaye shi a tsare shi. Can kuma cikin suratul Qasas yake cewa ya abatista ajar ista'jirhu inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin. Al-quwwatu wal amana wal ilmu wal hibz wal ilmu wa quwwatul jasad. In ka haɗa waɗannan siffofin guda shida, to ka samu cikakken shugaba. Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basdatan fil ilmi wal jism. Can kuma ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Ka haɗa wannan siffofi, Ka samu amana, ka samu gaskiya, ka samu ilimi, ka samu lafiyar aiki. To an samu siffofin da ake buƙata na shugaba. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya mana wannan. Sannan kuma ana so idan abu ya faru a jingina shi ga wanda ya samar da shi, shine Allah ta'ala da ya ce inna Allah qad ba'atha lakum. Sannan Allah ta'ala yakan ba da mulki ga wanda ba a zato ko wanda ba a tsammani. Kuma an nuna mana mutane sun fi saurin faɗuwa akan harkar shugabanci. Wata ran wanda baka so sai zama shugaban, wanda kake son kuma bai zama ba, sai Allah ya jarabce ka da haka. So da haka kowa ya zama a yi masa fatan alheri, a yi masa addu'a, a kuma ba su shawara, akwai fatan ya zama alheri, tunda in ya zama ba za ka iya kwancewa ba. Sannan wato zaɓen lafuza waɗanda za a yi amfani da su a wajen karantar da jama'a da kuma koya musu ladabi a cikin zance. Da ya ce inna Allah hastafahu alaikum. Istifa, al-istifa asalinsa daga safa ne. Safa tataccen abu, sai aka gina shi ala wazni ifta'ala, sai zamo ista me istafa, shine istalaha, ifta'ala. Inna Allah hastafahu, ma'ana Allah ya zaɓo shi, ya tantance shi, ya wanke shi, ya tsarkake shi, ya tsaftace shi, ya kawo shi a matsayin wanda ya cika sharaɗin da ake buƙata. Sannan kuma waɗannan mutane sun faɗi a jarabawa da suka ce anna yakunu lahul mulku alaina. A nan ɗayan biyu ne, ko dai ya zama wannan istifham ne na i'tiraf, ma'ana suna fito na fito da ƙin yarda da bijirewa, ko kuma istikshaf, suna nema a baya musu hikimar da ta sa aka yi haka. Anna yakunu lahul mulku alaina, ai kaifa yakunu lahul mulku alaina, ta ƙaƙa zai zama sarkin mu, ma'ana wace hikima aka duba maimakon a ba mu shi aka bashi. Kaga sai ya zama a nan ba laifi suka yi ba kenan, hikimar da ta sa aka naɗa shin suke nema. Ko kuma fito na fito ne, anna yakunu, shi waye, shi dan waye da zai zo ya zama shugabanmu? Kaga nan sai ya zama bijirewa suka yi. Ma'ana ɗayan biyu, ko suna neman istikshaf ko kuma itiraf. Ko istikshaf, suna neman a ƙara musu bayani akan me yasa aka bashi shi shugabancin, wata hikima ta sa aka tsallake su shi aka bashi, me yake da shi wanda su ba su da shi na shugabanci wanda aka tsallake su shi aka bashi. Da malamai suka ce shi shugaba a addinin musulunci ana so ya zama yana da abubuwa guda 10, su ne manyan ayyukansa. Ayyukan shugaba a musulunci fa guda 10 ne. Na farko, iqamatu dini. Ana zaɓen shugaba ne don ya tsara addini, don ya kiyaye addini, don ya ba addini kariya. Shine dalilin zaɓen shugaba. Ta hanyar addini na akwai hibzuhu, ya kiyaye addini, sannan al'amalu bihi, ya aiki da addini, sannan adda'awatu ilaihi, ya sa a dinga kiran mutane zuwa ga addini, wa ta'alimuhu, a buɗe makarantu don a koyar da addini, wa dafa shubahi anhu, sannan ya sa duk wata shubaha da za ta taso da za ta shafi addini a tunkuɗe ta, sannan wa hamlin nasu alaihi, a ɗora mutane akan addini, wa tanfizu ahkamihi, sannan a zartar da hukunce-hukuncen addini, wa hududihi, da iyakokinsa, wal jihadu fi sabilillah, sannan a yi jihadin kare addinin Allah da yaɗa shi, wal hukmu bainan nasu bihi, a kuma yi wa mutane hukunci da shi. Waɗannan abubuwan guda 10 ƙarƙashin abu na ɗaya, idan shugaba ya su to ya zama ya kiyaye addinin Allah. Ƙarƙashin iqamatu din ne a kiyaye addini, a yi aiki da shi, a kira zuwa gare shi, a koyar da shi, a tunkuɗe masa shubuhohi, a ɗora mutane akan addini, a yi musu hukunci da shi, a yaɗa addini, a kare shi, a kuma wato bawa addinin musulunci yaɗuwa a ko'ina. Sannan na biyu, ikhtiyarul akuffa lil manasib wal wilayat. Daga cikin aikin shugaba, zaɓo waɗanda suka cancanta su taimaka masa, don ba za ka iya shugabanci kai kaɗai ba, dole ka darje ka zaɓo. Mafi yawan shugabanni a nan suke faɗuwa wajen zaɓen abokan aiki. A nan in ka kuskura ka sa son zuciya, tun daga nan gwamnatin ka ta rushe. Hawa suna cewa ana gane gwamnatin da za ta yi nasara daga irin mutanen da aka zaɓa ministoci ko aka zaɓa kwamishinoni waɗanda za su taimaka mutum a wajen aiki. In aka ga cewa abin da ya fi damun mutane Ba a sa ƙwararru a wannan ɓangaren ba, to akwai problem. Amma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce babu wani annabi da Allah ya aiko ko wani shugaba da aka naɗa face yana da mashawarta biyu: mashawarta na ƙwarai masu nuna masa alheri, da mashawarta ba na ƙwarai ba masu nuna shi, masu ɗora shi akan sharri. Idan Allah yana son sa da alheri, sai ya biye ma mashawartansa masu nuna masa alheri. In ko ba haka ba, sai ya biye wa 'yan ziga, su ta ziga shi, ya taɓatawa da mutane. Ƙarshe sai ka ga lokacin da yake buƙatar jama'a ɗin, kowa ya kama gabansa. Saboda haka daga ciki zaɓo waɗanda suka cancanta. Shi zaɓi da ba da muƙami yana da wahala. Idan ka ba na kusa da kai, sai na nesa su ce an fara son kai. In ka ba na nesa kuma, na kusa sai su ce ga na kusa amma ya ba na nesa. Kun ji wahalarsa. Ko ina kai baka fita ba, sai dai kai duk wanda zaka ba mukami ka ba shi don ya taimaka maka. Ƙwararre zaka sa a gurin ya taimaka maka. Sauran jama'a da suka yi maka hidima kuma ka ba su aiki su je samu kwangila, samu kuɗi su tafiyar su. Amma nasara aiki ka sa ƙwararru. Inna khaira man ista'jartal alqawiyul amin. Sannan ku tafaqqudu ahwal ra'iyya, wato mutum bayan ya ba da mukami kuma ya sa ido, ka dinga bibiyan wannan aikin da ka bayar. Kada ka ba da aiki ko ka ba da kwangila ko ka naɗa mukami ka shiga ɗaki kai kwanciyarka. Dole ka tashi a ɓoye kana bin ma'aikatu, kana bin guraren aiki. An ce wani shugaba a wata ƙasa haka ya taɓa yi. Kawai da sassafe in ya tashi sai tafi wata ministry. To an gaya masa wani minista baya zuwa aiki. Kawai sai ya tafi ofis ɗinsa a mota shi kaɗai da direba. Yana zuwa, jama'a ana ga aka buɗe masa ya shiga, aka buɗe ofis ya shiga ofis. Sai da ya zauna akan kujerar ministan, sannan sai kira shi a waya. Ya ce, "Ah, Mr. President, ana lafiya?" "Alhamdulillah." Ya ce, "Ya aiki?" Ya ce, "Ai ga muna ofis ana ta aiki." Ya ce, "Masha Allah, masha Allah, wato ana ta aiki." Ya ce, "Kwarai." Ya ce, "To ka san me ke faruwa?" Ya ce, "A ban sani ba, Mr. President." Ya ce, "Akan kujerarka ofis ɗinka nake zaune na kira ka. Da aka daga nan ka wuce gidanku kawai, ka dawo mana da fayil ɗin." To daga jin wannan shikenan an san kowa ma zai iya faruwa gare shi haka, sai jama'a suka kama aiki. Wato da ka cizge ɗaya sai ka ga ragowar kowa ya tashi aiki. Amma ba haka ba sai a raina ka. In kana son aiki, ka dinga bibiyar aikin. In kana son a yi maka aiki, komai ƙwarewar mutum, abba a sa masa ido, ana sa masa ido, ana cewa yayi ba, to fa ba za a tsaya a yi ba. Kamar yanzu da jama'a suke ta fada shawara, ƙwararru, sojojin Najeriya ƙwararru ne, ba ma a Najeriya ba, a duniya ana ɗaga musu tuta. Ba mu da sojoji waɗanda suke wato masu kasala, masu ƙarfin hali ne, ƙwararru ne, gogaggu ne, sanannu ne. Ko ina a duniya ka ɗaga sojan Najeriya za ka iya takama da shi, amma ba sai an sa shi ya aiki. In ka ba shi dama ya aiki, yanzu misali da Mr. President zai kira waɗannan shugabannin ya ce musu, "Me kuke bukata? Me kuke bukata kayan aiki? Ranka ya daɗe, muna bukata kaza, muna bukata kaza. To na ba ku sati 2, duk wani mutum da ke ɗauke da bindiga a Najeriya wacce ba ta da rijista a kawo min shi nan, ko da rai ko ba rai." Su faɗi abin da suke so, sai ya ba su. Sai kuma ya ce, "To na ba ku, ko kuma ku ɗiba da kanku. Zuwa wani lokaci kuke so in ba ku? Ga abin da kuke so an ba ku kayan aiki, sannan kuma an ba ku assignment nan da lokaci kaza kan mu ƙara jin wani ɗan ta'adda ya sake ɗauke wani a gida ko a kan titi." Ai duk Najeriya local government ce 774. Kenan kowa an san local government ɗinsa. Na'am, kowa an san gidansa, kowa an san unguwarsa, kowa an san lambarsa. In ka ji an ce ba a ga mutum ba, ko ba a ce a kawo shi ba ne, ko ba a san a kawo shi. Amma ana so a kawo shi, magana ta ƙare. Saboda haka burga su suke so a yi kawai, a ce ku je ku kama aiki, shi kenan an gama. Kowa kake so su kawo maka, za su kawo maka shi. Ta amma sai an ce su yi. Na'am? To shine ma'anan aikin shugaba, ka sa aiki, ka sa ido. Ka tabbata an yi baka baka, ka sa abin da za ka yi. Sannan akwai arrifqu bir ra'iya. Duk da haka ana son shugaba kuma ya zamo mai taushin hali, kai ya zamo mai kaushi. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi.
Lam faddu min hawlika. Sannan shugaba ka zama abun koyi ga jama'a, kai ma halinka ya zama mai kyau, ɗabi'a ka ta zama mai kyau, halayenka su zama masu kyau. In jama'a suka ga kana sata, duk sai su zama barayi. In kana karɓa, duk sai su dinga karɓa. In ka lalace, duk sai su lalace. Da haka ana kallon na sama ne, da su ake koyi. Sannan muhasabatul wulad, ya zama a dinga kawo maka rahoto na aikin da ake yi da kuma bin diddigin abin da ake aiwatawa a kowace ma'aikata. A dinga kawo, an tura muku kuɗi, ko ku kuka nema ko tura muku akai, ku kawo rahoton yadda kuka kashe kuɗin nan da yadda aka baku. Sannan saka kuɗi inda ya dace. In za a yi aiki, a duba wani aiki aka fi buƙata, wanda ya fi mahimmanci. Ba aikin da za a samu kaza ba, a'a, wani aiki jama'a suka fi buƙata, ina ya kamata a zuba musu biliyoyin kuɗinsu. Sannan daga cikin aikinsa, wannan duk a musulunci nake magana, akwai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar. Sannan akwai kuma duba maslahohin al'umma, ma'ana tsara abubuwa na yau da gobe. Me jama'an nan take buƙata? Mutum miliyan 200 da 'yan kai, nan da shekara 50 mun koma kusan miliyan 300 da wani abu. To wani shiri aka wa ƙasar ta ɗauki mutum miliyan 300 ta hanyar gidaje, ta hanyar motoci, ta hanyar auratayya, ta hanyar ilimi, ta hanyar makarantu, ta hanyar asibitoci, ta hanyar me? Tsaro. Tunda al'umman ka karuwa take, ya kamata kai musu shiri. In ana ba mu ruwa yanzu lita miliyan 1, to nan gaba za mu buƙaci misali lita miliyan 10. To wani shiri aka yi in mun ƙaru ruwan shanmu ya ƙaru? Wani shiri aka yi in mun ƙaru makarantunmu su ƙaru? Wani shiri aka yi in mun ƙaru asibitocinmu su ƙaru? Wani shiri aka yi in mun ƙaru gidajenmu su ƙaru? Wani shiri aka yi in an ƙaru hanyar samun kuɗinmu ta ƙaru? Wani shiri aka yi in mun ƙaru harkar tsaronmu ta ƙaru, al'amarinmu ya gyaru? Shi yasa jama'a na ga suna ta yabawa wato Commissioner of Police na jihar Kano, wanda ya yi wani aiki ta hanyar cafke 'ya'yan da suka lalace a wata unguwa, suke bin mutane suke saransu, 'yan sara suka, su sari mutum, su ƙwace masa waya, su haura gidan mutum, su yi masa kaza. Duk yasa aka danƙe su kaf gaba ɗaya. Kuma ya ce duk wanda ya zo beli a saka shi shi ma a cikinsu.
Da kyau.
Ka bar ɗanka ya lalace, ya ɗauki wuƙa yana cakawa mutane, amma da an kama shi sai kaga an zo beli. Yace to waɗannan lalatattu da suke caka mutane, in kaga irin wuƙaƙe da gatira da addina da gariyo da sanduna da matsetaka da abin kashe mutane da lahanta mutane, wanda waɗannan ba taka musu birki ba, wata rana sai sun hana shiga wata unguwar. Daga nan sai su yi tunanin bindiga, daga nan sun zama sun fi ƙarfin kowa. Saboda haka irin wannan 'yan sandan ana ba su ƙarfin gwiwa, ana ƙarfafa musu gwiwa, suna yin aiki. To za ka ga cewa duk yaron da ya lalace, kuma sai da aka yi musu seminar fa, aka kira su, aka yi musu seminar, aka yi musu, har aka ba su uniform ma, aka ce su ma sun zama jami'an tsaro. Amma kawai sai suka juya suka fara kashe mutane. Wannan abin ya yi kyau, kuma irinsa muke so mu ga ana yi. Wanda bai ji me ake kira ba ya ji, wanda bai ji bari ba ya ji hoho. To irin wannan hohon ga wanda ba su ji bari ba yana da kyau. Sannan neman shawara yana daga cikin shugaba na gari. Komai kwarewarka da iyawarka, ka nemi ƙwararru su ƙara maka shawara. Wanda baya shawara ya faɗi. A cikin al'ummar da kake jawo, kai dai ba za ka ce duk miliyan 200 na Najeriya ka fi su hankali ba, ko ka fi su ilimi ba, ko ka fi su cancanta ba, ko ka fi su gogewa ba. Dole ka san akwai gogaggu, wasu ba sa ra'ayin siyasa, wasu ba su ci ba, wasu ba su kai ba. To bayan an gama zaɓe, duk sai ka tattaro jama'a gaba ɗaya, ka haɗe su guri guda, ka ce kowa ya ba da gudunmawa, domin bala'i ya zo, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba duk sai sun shiga. In alheri ya zo, sai ya shafi kowa. Don haka wannan shine a taƙaice abin da ake buƙata. To kun ga a nan shi wannan annabi nasu ya haɗa waɗannan siffofi daga ciki guda, yana da guda uku. Na farko, Allah ya zaɓe shi. Na biyu, Allah ya ba shi ilimi, ilimin tafi da mulkin. Sannan kuma Allah ya ba shi lafiya ta jiki, wanda shi ma sifa ce da ake son wato mutum ya zama yana da su. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم.
وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون، مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To bayan abin da ya faru na naɗa Ɗaluta ya zama sarki, ya zama shugaba, ya zama jagora, kuma an gaya musu abubuwa guda huɗu wanda babu canji kenan. Na farko, inna Allah hastafahu alaikum. Kaga tunda Allah ya zaɓe shi, ko an ki ko an so, dole a bi shi. Sannan wa zadahu basdatan fil ilmi, sannan Allah ya bashi ilimi, su ma sun yadda akwai ilimin. Wal jism, ga lafiya ga ƙarfi, da ganin su sun san cewa a shirye yake. Sannan wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama, wanda ya ga dama, sanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. To sai suka ce, to wace alama zaka nuna mana da ke nuna cewa wannan ɗin naɗin Allah ne kuma shi Allah ya fi so? Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu, inna ayata mulkihi, alama da ke nuna cewa Allah ya zaɓe shi ya jagorance ku shine an ya atiyakum tabutu, wannan akwati ta Annabi Musa. An yi ta bayani akan wannan akwatin cewa wace irin akwati ce ita wannan akwati. Malamai sun ma wasu sun yi shishigi wajen wai sun faɗi da me aka yi ta, da wani irin itace aka yi ta, da wani kala ce, me girmanta, me faɗinta, me zurfinta, me a cikinta, duk ba buƙatar wannan. Kawai wata akwati ce daga cikin akwatu, amma malamai sun yi bayani wanda yake ma'aqul saboda la'akari da abin da ya zo a gaba, cewa fihi sakinatun min rabbikum. Sakinatun nan ma sai da aka yi kauli tara. Wasu ma sun ce wata dabba ce mai wani irin ido, ita ce sakina. Sakina nutsuwa kenan akar maka. Fi sakinatun min rabbikum, akwai kwantar da rai, akwai kwantar da hankali, akwai nutsuwa min rabbikum, daga wajen Allah mahaliccinku. In wannan akwatu tana ƙara muku nutsuwa, kamar yadda wani sahabi yana karanta Alkur'ani sai ga wani girgije yana sakkowa daga sama, sai annabi ya ce wannan nutsuwa ce, da ka ci gaba da mala'iku sun bayyana kun gaisa da su. Ya ce fi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun, da kuma ragowan karikitan kaya, mimma taraka alu Musa, daga cikin abin da wato dangin Annabi Musa ko iyalansa suka bari, wa alu Haruna, da kuma abin da iyalai ko dangin Annabi Haruna suka bari, ta hamiluhul mala'ikatu, mala'iku suna ɗauke da shi. Ma'ana abin da zai tabbatar muku da cewa wannan annabi zaɓin Allah ne shine akwai wata akwati, an ce tarihi ita wannan akwati Annabi Musa ne yasa aka yi ta, amma ba sai mun faɗi kalar ta, zurfinta da wani irin itace aka yi ta ba, amma Annabi Musa ne yasa aka yi ta. Sai aka saka allunan nan na attaura a cikinta. Walan ma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwaha. Waɗannan alluna da aka rubuta attaura sai aka zuba su a cikin akwatin nan. To da haka in za su tafi yaƙi sukan ɗauki akwatin su tafi da ita, saboda albarkacin wannan attaura sai Allah ya ba su nasara. Sannan an ce a cikin wannan akwatin akwai sanda Annabi Musa, akwai sanda Annabi Haruna, akwai ma an ce wani kofi da ake wanke zuciyar annabawa da ruwa da shi, akwai kuma riga Annabi Musa da wasu abubuwa dai kusan na waɗanda aka ce kayayyaki ne, duk suna cin wannan akwati. Da haka sukan yi takama da wannan akwati, suna alfahari da ita cewa abin da ke cikinta wani abu ne na tarihi kuma wani abu ne na addini. To sai suka yi sakaci, wasu suka zo suka ci su da yaƙi, suka ƙwace akwatin. Ta tafi can wata ƙasa a yankin Palestine ko Philistine, ta zauna shekaru. Saboda rashin wannan akwatu, kamar ita ce alamar ramzin haɗin kai, kamar tuta ce. Kaga an haɗu ƙarƙashin tuta, an haɗu guda ɗaya. Sai zama Bani Isra'ila sun tarwatse, ba su da ƙarfi, ba su da shugabanci, ba su da jagoranci. Wannan ramzin nasu, alamar tasu ta akwatin, an ƙwace ta. Za ka sai ya ce to alamar cewa Allah ya yarda da shi ya jagorance ku, wannan akwati da kuka rasa za a dawo muku da ita. Kuma akwatin an tashi kawo ta ma mala'iku ne za su ɗauko ta. Kun ga ku ba ku isa ku je ku ɗauko wannan akwatin ba, amma albarkacin wannan sarki da aka naɗa muku ta hannun wannan annabi za a dawo muku da wannan akwatu. Kuma wannan akwati alama ce ta in kuna tare da ita kuna samun nutsuwa, Kuma Allah yana ba ku nasara. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce za a yi wani zamani, zamani za a zo, za a fita yaƙi, sai a ce a cikin ku akwai wanda ya ga manzon Allah? Kawai abin da ake so a samu wanda ya ga manzon Allah a cikin wannan gayyar. Sai wani ya ɗaga hannu ya ce na ga manzon Allah, sai saboda shi sai Allah ya ba da nasara gaba ɗaya, a yi nasara. Sai a zo wani zamani kuma sai a ce a cikin ku akwai wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah? Wani ya ɗaga hannu ya ce eh, ni ban ga manzon Allah ba, amma na ga wanda ya ga manzon Allah. To saboda wannan sai a ba da nasara. Sai a zo wani zamani kuma na gaba, sai a fita yaƙi a ce a cikinku akwai wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah? In an samu wanda ya ɗaga hannu ya ce eh, ni ban ga manzon Allah ba, amma na ga wanda ya ga, shi ma kuma ya ga wanda ya ga manzon Allah. Saboda wannan sai a ba su nasara. Wannan hadisi yana na shin Sahihul Bukhari. Zaka kaga ashe kenan Allah yakan ba da nasara saboda jajircewa wasu, saboda imanin wasu, saboda albarka Alqur'ani, ko kuma dacewa da jajircewa wasu, ko kuma wani abu da wani ya tsaya a kansa na gaskiya da amana. Kamar yadda a lokacin Muawiya akwai wani sahabi, jajirtaccen sahabi ne, an ce tabi'i ne ma, saboda yawan ibadarsa da karatun Qur'ani. Idan aka daɗe ba a yi ruwa ba, an fita an yi sallar shiru, an yi sallar shiru, sai Mu'awiya sai a kira shi, sai ce da Allah zo ka ba Allah magiya ya mana ruwa. Sai ya fito ya ce Allah ga su ba su da ruwa, kai musu ruwa. Kawai ake ce da ruwa. Ya zamo shi irin waɗanda ake cewa madfu'un bil abu, law aqsama ala Allah la abarrahu. Da zai ce wa Allah, Allah kai kaza, Allah zai yi. Ya kai wannan matsayin. Kamar da Uwaisul Qarni shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko yana da wata uwa yana mata biyayya, yana da tambarin kuturta, ya warke sai iya tambarin kaza. Da zai in ka gamu da shi kawai ka ce roƙa ma Allah, saboda addu'arsa karɓaɓɓiya ce. To haka nan Abbas amin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin Sayyidina Umar, idan aka rasa ruwa, an yi addu'ar ruwan bai sako ba, sai zo su sa shi gaba su ce to kai fa ga yadda kuke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai kanin mahaifinsa ne. To sai ya shiga gaba ya ce ya Allah, waɗannan sahabban annabinka ne, ni kuma ƙanin mahaifin annabinka ne, ɗan uwan mahaifin annabinka ne, don haka sun ce sun sa wani gaba na roƙa musu kai musu ruwa. Kawai sai ruwa yake ci. To saboda haka a wannan akwati suna tabarruki da ita saboda a taurar da ke cikinta da kuma abin ilimi wanda aka dama kuma Alƙur'ani ka iya cewa Allah kai mun kaza dan Alƙur'ani, ko tunda magana Allah ce, kamar yadda ita ma a taura magana Allah ce, Zabura magana Allah ce, Injila magana Allah ce, Qur'ani magana Allah ne, Sufi Ibrahim Musa duk magana Allah ne. Kuma ana yin tawassali da magana Allah zuwa ga Allah, kuma ai tawassali da aiki mai kyau zuwa ga Allah, ko ai tawassali da wani ya addu'a, ce Allah muna tawassali wane mana addu'a ka amsa mana, shi kuma ya ce ya Allah waɗannan sun ce in roƙa masa ku, ina roƙan ka da sunayenka masu tsarki ka amsa musu, sai ya amsa musu. To shine Allah ta'ala ya ce an ya'tiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum, akwai nutsuwa daga wajen Allah fihi a cikin wannan akwatu wanda kuke samu, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa, da kuma wasu abubuwa da aka bari wanzazzu, ko kuma ragowar abubuwan da aka gada daga iyalan Annabi Musa. To an ce Annabi Musa shi ba shi da, bai bar zuriya ba, to aka ce alu Musa bayan kuma zuriyar mafi yawa na Annabi Harun ne. Suka ce a abin da ya wanzar na ɗalibai da waɗanda ya karanta, kamar wa mata qumu sa'atu adkhilu ala fir'auna. Shi malami ko bai haifi kowa ba, ilimin da ya bayar ya sa duk wanda suka amfana shi sun zama family ɗinsa, tunda shi ma ilimi rahimun ne baina ahlihi, shi ma yana sada zumunta tsakanin masu shi, ilimi yana haɗa zumunta tsakanin masu shi. Tahmiluhul mala'ikatu, mala'iku suna ɗauke da shi. Inna fi zalika, a cikin wannan la'ayatan akwai aya, lakum a gare ku, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Daga cikin fa'idodin wannan aya cewa Allah ta'ala yana yin rahama ga bayinsa ta yadda yake ƙarfafa su da ayoyi domin hujja ta tsaya, da ya ce inna ayata mulkihi, ma'ana alaman mulkinsa. Wannan ita ce alama. Aya takan zo da ma'anar wato alama. Da Allah ta'ala ga dama Sai wato ya sa a yi abu ba tare da alama ba, amma ita alama ita take tantance mai gaskiya da mai ƙarya. Da ba dan Allah yana kawo mu'ujiza ba, yana taimakon annabawansa ba, da kowa sai ya miƙe kaɗa riga sai ya ce shi ma annabi ne. Amma ga duk wanda ya wa Allah ƙarya, ya ce Allah ya aiko shi, Allah bai aiko shi ba, sai Allah ya ƙasƙanta shi, sai Allah ya wulaƙanta shi. Mu dubi Musailimatul Kazzab. Musailama ya tashi ya ce shi annabi, ina mabiyansa, ina littafinsa, ina ƙasarsa, ina ka'abarsa, ina addininsa, ina sallarsa, ina littafinsa? Allah ya share shi daga doron ƙasa. Bawa ne ma ya kashe shi. Al-Aswad al-Ansi, wanda ya bugi ƙirji ya ce shi annabi ne, ba je ko ina wani ya fille masa kai. Yau ina mabiyansa, ina ƙungiyarsa, ina jama'arsa, ina waye? Allah ya share shi. Dulaihatul Asadi, shi ko dama tubaye ya dawo ci gaba da sallah, kuma ya ci gaba da yin addini, har ma ya je ya shahada. Ina wannan Tagalibiya, wata ita mace ce mata da ƙirji ta ce ita ma annabiya ce, saboda abin ya zama arha. Yau ina take wannan? Allah ya share ta. Ina Ahmad Gulamul Mirza, Ahmad Mirza Gulam, yadda Allah ya karya tafiyarsa. India, ƙasar a India yake, ƙasar abin nan England suka zo suka ba shi dama, ya zo ya dinga da'awar cewa ma shine Annabi Isa, shine kaza, shine Mahadi. Yau ina yake? Ƙarshe ma an ci a ban ɗaki ya mutu. Duk wanda ya da'awar annabta yawa Allah ƙarya, sai Allah ya ƙasƙanta shi, ya wulaƙanta shi, don muƙami ne da ba a wasa da shi. So da haka mutum ya yi taka tsantsan, mutum ne zo ya ce ya zama annabi ko shi annabi ne, za ka sha mamaki kuwa. Tun daga unguwarku Allah zai sa wani ya kwaɗa mamari. Sannan fa'ida ta biyu, a cikin wannan akwati akwai ayoyi masu girma na Allah, ta yadda ya zamo ya tattaro wasu abubuwa da alayen Annabi Musa suka bari da alayen na ilimi da hikima ta wata fuska, da kuma nutsuwa ga mutanen da suke ɗauke da shi da zukatansu. Sannan kuma sakina tana da tasiri akan zuciya, fi sakinatu min rabbikum. Sannan kuma akwai tabbatar da akwai mala'iku, tahmiluhul mala'ika. Wani ya nuna akwai mala'iku, mala'iku jiki ne, mala'iku ba sa saɓan Allah, mala'iku ba sa kaucewa abin da Allah ya ɗora su a kai. Sannan ya nuna kuma Allah ta'ala turo mala'iku su ɗauki wannan akwati domin a nuna darajar wannan annabi da ya zaɓa musu sarki, cewa da izinin Allah ya yi, kuma gashi Allah ya nuna musu aya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Wanda ce, malam, na biye wa mijina ya sa na guji iyayena, na yi musu rashin kunya, ko gida bana zuwa, yanzu duk sun rasu. Na yi nadama malam, na rasa yadda zan yi, shine nake neman mafita, ya zan yi? Na farko, Allah ya taimake ki da kika yi nadamar ma, domin wani zai yi laifin ya ɗora akan laifin, ya ci gaba da laifin har mutuwa ta same shi haka. Abin da kika wa iyayenki biki kyauta ba. To amma tunda Allah ya sa kin yi nadama, akwai hanyoyi guda biyar da za ki iya gyara waɗannan kurakurai da kika yi musu. Abu na farko dai, ki ta musu addu'a, ki ta musu addu'a, Allah ya ji kansu ya musu rahama, kar ki fasa musu addu'a har ƙarshen rayuwarki. Abu na biyu, kina da halin ki musu sadaka jariya, ki musu rijiya ko famfo ko masallaci ko makaranta ko burtsatse, ki ce kin yi da sunansu, Allah ya dinga ba su ladan. Abu na uku, in ana bin su bashi ko akwai wani nauyi a kansu, ki je ki biya ki sauke musu. Abu na huɗu, danginsu, dangin babanki da dangin babanki, ki ci gaba da zumunta da su da kyautata musu, su ci gaba da wa iyayen naki addu'a, kuma su kansu za su ji daɗi, wanda ko suna da rai iya abin da zaki kenan ki faranta musu. Dangin babanki da dangin babanki, ki ci gaba da zumunta da su da kyautata musu da kuma yi musu ladabi da biyayya. Sannan abokai da 'yan uwa da dangi, abokai da ƙawaye na babanki da abokai na babanki, ki ci gaba da girmama su, kina mutunta su, ci gaba da tuno iyayenki da kyau, suna musu addu'a. Sannan na ƙarshe, kada ki yi abin da za a zage su, ki yi abin da za a dinga sawa iyayenki albarka, ki ce Allah wa iyayenki albarka, ki ta yin wannan, kuma ki ci gaba da istighfari da neman gafara Allah. Insha Allahu abin zai wuce, tunda yanzu ba sa nan balle mu ce ki je ki nema afuwarsu. Malam, na ɗauki yaron shago ne, kuma mun yi ƙa'ida da shi na sallamarsa da jarin da zan bashi a lokacin rabuwa. To malam, sai ya yi mini sata wacce ta girgiza shagon, sai na kore shi. To malam, dole sai na bashi jarin? Ai ba korarsa za ka yi ba, tunda ya maka sata sai a zo a lissafa abin da ya sata, ya zama ya saci nasa kenan, ya ɗiba a cikin nasa da aka yarjejeniya da shi.
In ba ka ba yarjejeniya, to kai ya za a yarjejeniya da kai za a sallame ka da miliyan 1, yanzu ka ɗau biyu. Don haka ka ɗau ɗaya naka na wahalar da kai, miliyan 1 kuma tana nan bashi a kanka. In ka tuba za a ci gaba da mu'amala, sai a ci gaba, maka ci gaba ba sai ka bani miliyan 1 ta. Ai lissafi za a yi. Amma in ka kore shi, ai ya jijjige ka kuma ya jijjige kansa. Sai ka masa yadda kuɗinka za su fito, shi ma nasa za su fito, kuma a gargaɗe shi, a gyara masa halinsa da a gyara masa zamansa, ka haɗa shi da manyan malamai da iyayensa, a zauna a jakunansa, a yi masa faɗa. Wataƙila ya haɗu da 'yan damfara ko ya haɗu da wata budurwa mai cin kuɗi. Ka gani? Ya yi Ramadan basket, ka gani, shine ta kwashe masa ƙafa. Malam, ko zan iya cire zakkan da kai daga wanda aka kawo mini? Ya kai da aka kawo maka, yana kuma batun ka yi. Kai fa yanzu baka da hali, an baka a rana, ai sai ka ci ka sha, kai sutura, kai magani. In yayi maka yawa, ka siyar a ciki ka yo cefa ne, ka siyar a ciki ka wa ɗaɗan ƴaƴanka ɗinki. Ai dama shi zakkan da kai daga mai bayarwa sai mai karɓa. In baka cikin masu bayarwa, kana cikin masu karɓa. In kana cikin masu karɓa, to kaga baka cikin masu bayarwa kenan. Kamar yanzu ne kawai sai wani ya ɗauki zakka yanzu yanzu nan, sai ya ɗauki miliyan 100 ya baka zakka, sai kai zakka nan take. A yanzu ka samu kuɗin, sai kuma wata shekaran Allah ya kai mu. To ba daga samun abu kuma sai zakka ta hau kanka ko sadaka ta hau kanka ba. To da haka kai yanzu an baka ne, sai ka je ka sarrafa abinka, tunda haka na cikin masu karɓa, to ba za ka juye nan take ka koma kuma cikin masu bayarwa ba. Malam, wanda ya sallar asham kuma yana so ya sallar tahajjudi, ina zai shafi'i da wutiri? Sai ya kai shi ƙarshe. Ita fa sallah a wannan kwanaki 10 aka rama kalla ba fita da iyaka. Karatun Qur'ani ba shi da iyaka, zikiri ba shi da iyaka, duk abin da Allah zai yarda da kai, in ba shari'a ce ta masa iyaka ba, kawai kai ta yi. Za ka iya yin sallah kuma ka je kai taka da daddare kai kaɗai a daki, bayan kuma kayi a cikin jama'a. Ko da ku adadin raka'o'in ya wuce 11 nan, babu matsala. Akwai sabon da suke 20, akwai masu yin 35, akwai ma masu yin 100. Wanda sun ɗauka wannan hadisi na Nana Aisha ba iyaka yi wa mutane ba, ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wuce 11 ne, amma bai ce kai kaka wuce 11 ba. In za ka tsaya akan wannan abu da Annabi sai yake 11 sai ka yi, amma ba haka ba sai ka ɗau hadisin salatul laili masna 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 masna, nawa kenan? Ai ba iyaka. Fa iza khashi ahadukum subha falyutir wahidatan, menene?
Tutir lahu ma qad
Tutir lahu ma qad salla. Yace kai ta sallah biyu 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 biyu, kai ta yin biyu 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 ba iyaka, ko dubu ne kai ta yin biyu dai. In ka ji tsoron asuba za ta keto, sai kai maza kai ɗaya, saboda ta zame maka wutiri ɗori akan abin da kai. Wannan hadisi bai wa sallar dare iyaka ba ga wanda zai kwashi abin da zai iya jurewa ya iya tsayawa. Amma lokuta masu albarka ana son a ƙara yawan ibada saboda albarkar lokaci. Ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ai baya sallar dare gaba ɗaya, amma wannan kwanakin suka zo, shadda mi'zarahu wa aiqaza ahlahu wa ahya laylahu, daren gaba ɗaya ke rayawa. Amma kuma kaga in ba anan ba, yakan ko farko ko tsakiya ko ƙarshe yake yi, sallallahu alaihi wasallam. Gudunmawa da addu'o'i: garin masara 25 kg buhu 10, shinkafa 50 kg buhu 10, taliya spaghetti katon 20 daga Alhajijo Barambu, haka ne?
Ko Barambu.
Barambu Alhajiji. To Allah ya biya mushi bukatunsa na alheri. To Alhajiji, ana godiya da wannan gudunmawa da ka bayan na buhun masara mai keji 25, buhu 10 garin masara, sannan da shinkafa mai 50 kg guda 10, da taliya spaghetti katon 20. Allah ya saka maka, Alhajijo, da alkhairi. Allah ya mayan maka cikin mizanin hasana. 10,000 daga wata uwa da 'yarta, a sa a masallaci da makaranta, a musu addu'a. Ga wanda suka turo kuɗi ta banki: 5,000 daga Hafsat, Allah ji kan babanta Alhaji Bello Kagarawal. 8,000 daga Hawa Isa, 10,000 daga Asma'u Ibrahim, 20,000 daga Abubakar Yusuf, 20,000 daga Aliyu Bello Suleiman, 5,000 daga Injiniya Dahiru Yahaya, 5,000 daga Fatima Ibrahim, 5,000 daga Jamilu Muhammad, 5,000 daga wata baiwa Allah, Alkur'ani guda ɗaya daga wata mata, a yi mata addu'a, 16,550 daga ɗaiɗaiku, Allah biya musu bukatunsu. Muna tawassali bi asma'illahi husna wa sifatihil ula. Duk wanda ya bada gudunmawa ko a aikin makaranta ko a aikin marayu, Allah ya saka masa, ya mayar masa da alkhairi.
Kafin addu'o'i, gobe muna da lacca ina? A FCE. Gobe za a gabatar da lacca ƙarfe nawa? Maza kawai ko mata? To, amma akwai gurin zaman mazan daban da gurin zaman matan daban ko? To shikenan, ana gayyata kowa da kowa kenan. Masallacin Juma'a na cikin FCE. To Allah ya kai mu ƙarfe 10. Taimaka a gurin. Ba dai dole a fara 10 ba, amma kai 10 taimaka a gurin. Akwai masu neman aure, akwai marasa lafiya, akwai bukatun shiryan yara. Allah ya shiryar da matasanmu. Yanzu abin takaici, waɗancan yaran da aka kama su ya kamata mu gani a wajen tafsirin nan, amma sai yaro ya je ya zama ɗan ta'adda, ya kasa haƙuri, ya kasa ɗaukan shawara, ya je ya ɗauki makami ya biyo wa shaiɗan, yana saran ‘yan uwansa, yana ji musu rauni. Aga wannan dole ne a ɗayan biyu: ko a masa nasiha, a ba shawara ya ɗauka, ko in ya ƙi ɗauka dole a ɗauke shi daga cikin jama'a. Duk yadda ake son sa, dole a haƙura da shi, a ɗauke shi a cikin jama'a domin jama'a su ci gaba da zama lafiya. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.